Babu wudu'in na'imi idza qama ila salati. Wannan nukta za ta yi bayani akan yadda ake son mutumin da ya tashi daga bacci zai yi alwala. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يده قبل أن يدخلها في وضوئه، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. حدثني يحيى عن مالك، يتي يحيى يا زنتدني، يحيى يا زنتدني عن مالك دغ مالك، عن أبي الزناد دغ أبي الزناد، عن الأعرج دغ مالك أعرج، عن أبي هريرة رضي الله عنه، عن كفو دغ سيدي أبو هريرة الله يقال masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zakiru zakiru a kunna fankokin nan da Allah, saboda mutane za su takura. Yawa yawa, mutane za su takura. Ya karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce idza stayqaza ahadukum, idan ɗayan ku ya farka min naumihi daga baccinsa, falyaghsil yadahu, ya wanke hannunsa, qabla an yudkhilaha fi wudu'ihi, kafin ya shigar da ita a cikin ruwan alwalarsa. Fa inna ahadakum, domin ɗayanku, la yadari, bai san aina ba ta fiye duhu, ina ne hannunsa ta kwana ba. To wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, magana ce zaka ce tana cikin jawami'ul kalim. Kullum abin da ake cewa jawami'ul kalim, manzon Allah shi kawai aka baiwa wannan salon na magana. A baka dama ka yi magana, wanda kake magana da shi ya ebi rabansa, amma maganar bata ƙare ba. Wanda zai zo daga baya ya ebi rabansa, shi ma bata je ƙarshe ba. Maganar ba za ta je ƙarshe ba sai ran da duniya ta tashi. To a yanzu inda bincike ya kai, su fahimtar faƙihai a nan, la yadari aina ba ta duhu, magana ce ta cewa wani yana da gigin bacci, la'allallaha hannunsa ya kai shi wasu gurare waɗanda suke masu ƙazanta ta fili. To wannan ya wanke dan wannan, duk da yake dai a wankewa wankewa ce, kuma ruwa mai yawa najasa ‘yar kaɗan ba ta ɓata shi. To amma duk da haka shi yasa na ce yadda aka fi son a aikata, saboda kullum idan maza Allah zai ce da kai ka yi abu, ba zai rage maka ba, amma zai baka complete ɗin abin da ake son ka yi. Amma kai da za ka yi abin, kai ne za ka ce to na gaza, sai ka kai complain, ka kai ƙara, sai a ce to ba laifi, kai kana da special case. A nan abin da ke binciken fakihai shine ƙazanta ta fili. To su a malamai na ijazul ilmi, abin da bincikensu ya gano musu, a'a, ko da hannun babu ƙazanta, to akwai ƙazantar da sai an sa almijhar kana za a iya ganinta, ma'ana sai an sa tabarau na likita za a iya ganinta, wanda idan ka wanke ka rabu da ita. To kaga waɗanda ba su da wannan masaniyar iya can za su tsaya. To kuma la'allallah nan gaba Allah ya daɗa binciko da wata hikimar da ta sa aka ce in mutum ya tashi daga bacci ya wanke hannunsa. Falaysa min al-mustab'ad, ba zai zama nesa ba da cewa wasu mutane har shaidanu ma sukan yi wasa da su. To kaga wannan duk zai bayu ya zuwa cewa wanke hannun yana da tasa ma'ana. Har ila yau, kamar yadda jiya na tunatar da mu akan rabe-raben tsarki, to su faƙihai suna cewa idan mutum ya wanke gaɓarsa bai bismillah ba, ta tsarkaka zahira.
Amma kuma tsarki na musamman na baɗini ba ta yi ba, sai idan an ambaci sunan Allah kana za ta tsabtata zahiran wa baɗina. Yawwa, ina fata wannan ya fito. Yace idza staiqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, to falle ga sile da ku ya wanke hannunsa zuwa ina? Zuwa bakin kuki. Saboda haka idan abun buɗaɗɗe ne sai ya sa shi wajen hagunsa ko inda zai tuntsuro shi ya zuba ya wanke damar, kana ya tuntsura ya wanke. Idan kuma rufaffe ne ya aje shi a damarsa. Ina in dai ban in lam tukhini zakirati, su faqihan haka suka yi bayanin yadda ake so. Akwai inda za a aje buɗaɗɗen abu, akwai inda za a aje rufaffen abu. Mahma yakun min amrin, wannan magana ce ta idan mutum ya tashi daga bacci kada ya tsoma hannunsa. To kaga ana jin idan mutum ba daga bacci ya tashi ba, idan hannunsa babu wata ƙazanta, to ya iya tsoma hannunsa ya ɗiba ya wanke, musamman a ce alwalar ba a daɗe da yi ba. Yawwa, amma dai istihbaban an fi san ka karkata ka zuba madadin ka tsoma hannunka, saboda iktibasi daga wancan hadisi. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن عمر بن الخطاب قال: إذا نام أحدكم مضطجعا فليتوضأ. وحدثني يا زنتدني عن مالك دغ مالك عن زيد بن أسلم دغ زيد أن أسلم أن عمر بن الخطاب شاء سيدي عمر بن الخطاب قال ياتي: إذا نام أحدكم، idan ɗayanku ya kwanta yayi bacci muttaji'an, kwance shame shame, to falyatawadda, in har yayi bacci to ya sake alwala. To kaga wannan waccan magana wacce na a muka so mu tantauna ta a yayin so ma shiga cikin wannan abu, cewa su malamai suna da bayani a ƙarshe cewa bacci daga zaune baya ɓata alwala. Saboda me? Saboda izna da wancan hadisi wanda maza Allah sallallahu alaihi bai fito sallar isha'i ba sai da dare ya soma tsalawa, ya zo ya samu mutane suna ta gyangyaɗi, ya ce ba don kada in takura ba, yanzu ne na fi son a yi ta, ko kuma yanzu ne lokacinta. To a nan ne malamai suka yi istinbaɗin wannan hukuncin. Wasu kuma sun tafi akan cewa a'a, baccin ne nasu mai nauyi, baccin ne nasu bai zama mai nauyi ba, kaga naumun ne khafifun. Saboda wasu malamai fa hayyan suna nan akan cewa naumun saqilun ɗin nan kasirun yanqudul wudu'a, ko da daga zaune aka yi shi. Naumun tsawilun saqilun dama shi ba magana, yanqudul wudu'a. Amma waɗanda suka tafi akan iktibasin da aka yi akan wannan hadisin suka ce a'a, in dai daga zaune ne ba yadda za a yi alwallan mutum ta ɓaci. Saboda daga cikin abubuwan da suke warware alwala abin da aka fi ji shine wato ainihin rihi. To shi kuma rihi ɗin nan ba zai yi kana zaune dangalgal ba a ce ya fito, in dai ba mutum yana da rashin lafiya ba ne. To wannan hadisi wanda sai di Umar ya faɗa yana ƙarfafar waccan fahimtar. Shi yasa sai di Umar ya ce idza nama ahadukum muttaji'an, kaga la inna majalisan, to fal yatawadda, ya saki alwala, domin baccin, saboda me? Idan dai kwantawa aka yi bacci ya zama sakilun, to kasirun ne ko tsawilun, wannan duk yanqudu wudu'a. Yawwa, amma baccin zaune ko kuma baccin zaune shine wanda za a samu khafifun tsawilun da kuma tsawilun khafifun. To kaga khafifun tsawilun wannan shi kaga yustahabu minhu wudu'a, amma khafifun tawilun shine yustahabu minhu wudu'a. To amma khafifun qasirun wannan kaga babu wani abu a kansa. Yawa, to shine. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن تفسير هذه الآية يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وحدثني يا زنتن عن مالك دغ مالك عن زيد بن أسلم دغ زيد بن أسلم أن تفسير هذه الآية cewa tafsirin wannan ayar ya ayyuhal ladina amanu, ya ko inda kuka ba da gaskiya, idza qumtum ila salati, wannan ya ayyuhal ladina amanu saboda ita alwala murtabida ce da imani.
Babu wanda ya san kana da alwala in ba kai da Allah ba, ku kadai kuka san kana da alwala. Saboda me? Babu wata alamar da za a gani a ce baka da alwala, kuma babu wata alamar da za a gani a ce kayi alwala. Ka ɗauka ka zo kana wanke-wanke, kai wanke gaɓoɓi kake, amma ba ni alwala kake ba, alwala kai. To saboda haka akwai wata hikaya da ake malamai suke bayarwa Malam Abubakar. Imamu na Shafi'i ne sai ya je wani guri bakunci. To da ya je bakuntan nan, to ana ta jin labarinsa amma ba a taɓa ganinsa ba. To da ya sauka gidan wani malami, to sai wata yarinya ta ce ita kuwa sai ta ga yadda malamai suke himmar ibada. To a Imamu na Shafi'i ashe ya daɗe yana fama da rashin abinci, ma'ana yunwa. Da ya zo wannan guri sai aka kawo masa abinci, kuma ya amince da gidan, ma'ana ya amince da bin diddikin halak na mai gidan. Saboda haka sai ya ci abincin ya ƙoshi. Wannan yarinya ta zira ido ta ga cewa wannan bawan Allah ya ci abinci. Imamu na Shafi'i kawai sai ya kwanta kan gado da ya isha'i. Kwanta wannan da ya kan gado, yarinyar nan tana ta sauraron ta ji an buɗe ƙofa, an yi fatal-fatal, an yi alwala, ana ta Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allah, ana ta karatu. Sai ta ji tsit har sai da sallar asuba ta yi, sai da aka yi assalatu, kawai sai ta ga Imamu ya buɗe ƙofa. A lokacin ta ji ya buɗe ƙofa tun da ya rufe ƙofar. Saboda haka sai ta ga ya tafi masallaci, bai zancen buta ba, ya je ya yi sallah ya dawo. To da garin Allah ya waye sai take gaya wa babanta, wannan ko shine Imamu Shafi'in? Ta ce sai ce shine Imamu Shafi'i kenan. Ta ce a kai wannan ai ba malami ba ne. Mutum dare ya ci abinci, ba ga irin abincin da ya ci ba, ya ci abinci ya ƙoci, kuma mutumin ne ya je kan gado ya shame-shame, mutumin ne ya tashi kuma ya sallah ba alwala. Ya ce a'a wance akwai gyara a magana ki. To ka tambaye shi ka ji. Ce to zan bincika. Aka zo ya ce aka raba kalla, ya ce gamsu malam yaya? Ya ce to ai wata malhuza ce yarinyar nan inda aka sauke ku, ta ce tana jin labarin Imamu na Shafi'i, to amma anya wannan Imamu na Shafi'in ne? Ya ce kamar yaya? Ya ce to ai wai imami ya ci abinci da yawa ya ƙoshi da daddare, kuma ya kwanta kan gado, ita a nata tunane bacci yake, kuma ya tashi kawai ya tafi sallar asuba. Sai ce Allah sarki, ai abin da bata fahimta ba, ai nan gidan na amince da halak ake ci, ina kuma buƙatar abincin shi yasa na ci. Da na kwanta akwai hadisin da manzo Allah yake cewa ya Nufai ma fa'ala Nughayr, wani yaro da yake da tsuntsu, annabi yake ya gan shi zai tafi masallaci, ya ga tsuntsun ya mutu, yana shure-shure zai mutu. Shikenan sai annabi zai wuce sai ce aha kai Nufair, yaya ɗan tsuntsun naka? Ya ce wallahi annabi kaga tsuntsuna bai da lafiya, wallahi bai da lafiya. Yace to Allah ya sauke, sai ya wuce masallaci. Kafin ya dawo tsuntsu ya tuntsura. Shikenan sai ya ce Nufair ya me labarin tsuntsun ka? Ita annabi ya mutu. Ya ce kai abu bai daɗi ba. To akan wannan ya ce to wannan hadisin ne da na kwanta shine na fitar da mas'ala 100. To ina cikin ta ɗarin ɗari ba ɗaya na fitar ta 100 ɗin ce, sai na ji an yi asalatu, sai na tashi na tafi na je sallah. To yaya? Eh? To saboda haka wato su idan kaga sun ma kwanta to ba wai baccin ake ba, kuma bacci ma ai samun guri yake inda za a yi shi, sai inda aka saka masa fuska yake zuwa. In ba a saka masa fuska ba zai zo ba.
Shehu Ibrahim shekara nawa da suka haɗu da likita ya ce bai bacci ba? Shekara 30. Likita ya ce ya auna shekara 28 bai kwanta kan gado ya yi bacci bai ce a'a likita yau shekara ta 30. Ai ba wata ƙwaya aka sha ba, a'a rashin sakawa baccin fuska ne, shi yasa ba zai kawo wasa ba. Aiki yayi yawa, ba lokacin bacci. To shi yasa zaka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, idza qumtum ila salati. Wannan abin da za mu iya fahimta a nan, idza qumtum ila salati, alwala la salata liman la wudu'a lahu. Kaga idan ba alwala ba sallah. To yaushe alwala take wajaba? Idan aka ce lokacin sallah yayi. Ba lalle ba ne ka zauna ka yi alwala ka jira lokacin sallah, balantana ko da yaushe kana da alwala. A'a, amma abin da lokacin da alwala ta wajaba, lokacin da aka ce lokacin sallah yayi, in an magana kira ne an yi kiran sallah, to lokacin da za a yi sallah to lokacin alwala ta wajaba. Yawwa, idza qumtum ila salati to faghsilu wujuhakum. Wannan abin da yasa Allah yayi wannan saboda yana da cikakken wakili. Abin da yasa Allah ya dira ya ce faghsilu wujuhakum saboda yana da cikakken wakili wanda in Allah yayi magana ba wanda ya san language ɗin Allah irin Annabi Muhammadu. Shi ne ya san harshen Allah. In Allah ya ce kaza ba wanda zai iya fassara sai Annabi Muhammadu. Idan Allah ya ce a yi masa kaza ba wanda ya san yaya za a yi a yi daidai in ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka Allah kawai ya ce fagsilu wujuhakum. Saboda haka a nan kaga ba yadda za a yi mutum ya ce ya riƙe Qur'ani kawai ya tsira. A'a, ba za ka riƙe Alƙur'ani ka tsira ba sai ka haɗu da suwa, sai ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za ka iya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai ka riƙe malamai. Wannan in kai wannan to salin alin kenan. Kamar misalin ɗan Najeriya ne ya riƙe constitution ya ce shi yana ganin ya tsira. Duk abin ka in dai constitution ne sai ka haɗa da alƙalai da lauyoyi, domin su ne suka san ma'anar constitution, su ne suka san ma'anar doka. In aka faɗi kaza me ake nufi da wannan? To saboda haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Saboda an san in aka dawo wajen annabi zai ce a'a ba daga nan ake somawa ba, ga inda za a soma, a soma wanke hannu. In an wanke hannu a kurkura baki, a shaƙa ruwa, a face, sannan a zo ga fuska. Kaga wannan daga annabi za a ga wannan. Wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku zuwa damatsa. Wamsahu bi ru'usikum, ku yi shafar kawunanku. Wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku ila alka'bayn, zuwa idan sau. Anna zalika, wannan wato abin idza qumtum min almazaji, idan kuka tashi daga bacci, yani annauma shine wato ainihin an ɗauki gurin baccin an ɗora wa baccin. قال يحيى قال مالك الأمر عندنا أنه لا يتوضأ من رعاف ولا من دم ولا من قيح يسيل من الجسد، ولا يتوضأ إلا من حدث يخرج من ذكر أو دبر أو نوم. قال يحيى، يحيى يتي قال مالك، مالك يتي الأمر عندنا لمري أو جم مو فهمتم annahu yadda lamarin da sha'anin yake, la yatawadda'u min ru'atu, mutum ba zai yi alwala saboda yayi haɓo ba. Haɓo jini ne da yake fita dan kansa ko kuma yake fita saboda wani dalili. La'allallah wannan shi zai sa haɓo ya sha bamban da haila, domin ita haila suna cewa jini ne da yake fita da kansa, babu wani dalilin da zai sa a ce shi yake sa jinin haila ya fito, ko a ce tsalle, ko a ce faɗowa, duk babu ruwan jinin haila da wannan, da kansa yake fitowa. To amma haɓo ma yakan zo da kansa, amma kuma yakan zo saboda wani dalili. To amma shi tunda ba a samu cewa yana ɓata alwala ba, to in jini ya fito wa mutum ba zai yi alwala ba na haɓo. Yau haɓo ba cikin abin da yake ɓata alwala. Wala min damin, ko kuma a wani jini da ya fito wa mutum ta wani waje, Kamar misalin mutum ya yi tuntuɓe kafarsa ta yi jini, ko kuma ya kuje jini ya fito masa, wannan ba zai taɓa alwallarsa ba. Wala min qaihin, ko kuma wani wato mugunya yasilu min aljasad wacce take gudana daga jiki, kamar ruwan kurji haka da yake zuba daga wani gyambo ko wani maruru ko wani ciwo da mutum yake da shi, duk zubarsa ba zai bata wa mutum alwala ba. Wala yatawaddau, mutum baya wajaba ya sake alwala illa min hadasin, sai dai daga abin da yake hadasi ne. Ma'anar hadasi, abin da yake ba ko da yaushe yake zuwa ba, faruwa yake. Wannan shine ma'anar hadasin. Ah, to yanzu misalin ko da yaushe mutum yake bawali, to ai kaga mutum yana zaune sai ya ji bawali ya zo masa, to hadasa, kaga wani abu ne ya faru. Mutum ba ko da yaushe yake rihi ba, amma wani lokaci sai je yana jin rihi, to hadasun. Ba ko da yaushe mutum yake bayan gida ba, amma wani lokaci sai je yana jin bayan gida, to hadasun. To abin da zai zo maka ba ko da yaushe yake zuwa ba, to wannan shi ake cewa hadasun, kari. Amma idan ya zo shi ma ya canja, yana zowa ko da yaushe, to malamai suna canja masa a hukunci. Misali idan bawali ya zamanto yana zuba da kansa, to kaga wannan sai a ce to kai hukuncin mutane baya kanka. Yawwa, in kai alwalaka fitsari yana zubo ma ko da yaushe, to shikenan ta da ikama da alwalaka kawai. Malamai suke cewa to amma a nan fa a ɗan duba a yi abi a hankali. To wani bi a hankali za a yi? Bi a hankalin shine sai a duba wannan fitsari da yake zuwa mafi yawan lokaci yake zuwa ko mafi ƙarancin lokaci, ko kuma a ya yake zuwa. Idan ya zamanto yana zuwa mafi ƙarancin lokaci, to sai an yi alwala. Ma'ana idan misalin mutum ya kamata ya yi fitsari awa kaza yana yin fitsari, idan aka auna awa 12 ko awa 24 yana yin fitsarin 1/3 na waɗannan awoyin, to in fitsarin ya zo sai ya yi alwala. Amma idan ya zamanto yana zuwa kamar a saman lokatai 2/3, to wannan alwalarsa ba ta warwarewa. To amma idan ya zamanto rabin lokaci yake zuwa, to wannan ana so ya yi alwala. Shine Abu Muhammad yake cewa yustahabbu laha wa li salasala bawli an yatawadda li kulli salatin. Yawa, shine. Amin amin. To haka nan shi ma rihi idan ya zo haka ake masa. Idan mutum ya zamanto ba ya iya riƙe rihi, to ba kowane rihi ba ne zai bata masa alwala. Haka nan idan mutum ya zamanto maziyi yana zo masa da yawa, ba kowane lokaci ba ne, wato baya iya, ba na al'ada ba ne, to shi ma baya warware alwala. To duk dai wannan in aka arrala wa malamai yanayin da ake ciki, su za su san wani hukunci za su bai wa mutum. Illa min hadasin, sai dai daga kari ya kharuju wanda yake fitowa min zakarin daga alƙalami, au duburin ko dubura, au naumin ko kuma bacci. Wato a nan zakarin zaka ce abubuwa guda uku ne suke fitowa daga alƙalami. Na farko akwai bawali, na biyu akwai mazi, na uku akwai wadi, to na huɗu shine mani. To wannan shi ba ma maganar ai ba a maganar alwala na mafula kai ashe a sai ba a faɗa. Allah ji malam Halilu, eh. Ta ai malam Abdulkadir, wai bafulati ne aka ce da shi gafata malam, sai shi ai wushe nan. Aka ce to sai me? Sai ce sai dai almajiri jo, almajiri jo. Ko saboda yanzu wanda aka ce da shi malam sai ce almajiri dai, yake zaton almajiri shine gaba da. To saboda haka idan shi mani shi yasa ba za ka sa cikin wannan lissafin ba, shi sai dai wanka. To kaga wa'annan ababe guda uku, bawali, mazi, wadi, wa'annan suke sa mutum ya canja alwala. Amma a mazi malamai suka ce idan ya fito to akwai hukunci guda biyu a tare da shi. Na farko suka ce sai an yi niyya wajen wankewa. Wasu suka ce a'a, ba sai an yi niyya a wanke alƙalamin baki ɗaya.
To amma an yi ittifaki cewa shi najasa ne, saboda haka za a wanke shi. Shi ma bawali haka. To wadi shi sun ce baya zowa sai ga wanda yake saman ɗan shekara 40. Magana ce ta tsofaffi. To amma dai tunda dai yana fitowa ɗan adam, kada a ɗauka rashin lafiya ce, kuma kada a ce ba a san hukuncinsa ba. A'a, warware alwala yake, da zai fito ba a yi bawalin ba, amma dai mafi yawa yana fitowa da aƙibul bauli. To hukuncinsa warware alwala, baya daga cikin abin da zai sa wanka. To malamai suna bayani akan maniyi, shin idan ya fito ba ta al'ada ba zai warware alwala ko ba zai warware ba? Kamar misalin mutum ya taka wuta duk ta haɗa masa jiki sai inzali, sai fitar da mani. Malamai suka ce to ai wannan bai fito ta al'ada ba, saboda haka ba za a ce ai wanka ba, sai dai ai alwala. To wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa. Wasu malamai suka ce a'a, ai tunda dai ya fito sai dai ai wanka. Amma dai waccan magana ita ce rajiha, cewa sai in ya fito fita ta al'ada wacce aka saba. To sai dubura. Dubura abin da yake fitowa daga wajenta bayan gida da rihi. To waɗannan guda uku da na faɗa ko huɗu, to dukkansu idan suka fito sai an wanke gurin da suka fito, iya shacin gurin da suka fito, ko kuma a wanke alƙalami baki ɗaya. Amma rihi shi maza Allah ya ce ba a tsarki dan rihi. Laisa minna ministan jami'in rihi, wanda yayi tsarki dan rihi, dan yayi rihi, to wannan karatun ba daga wajen mu ya samu ba. To karatun da ba a samu ba daga wajen annabi, wa zai aiki da shi? Kaga ba wanda zai aiki da shi. Wannan laisa minna din duk za ga mafi yawanta ma'anarta kenan wajen annabi. Kawai misalin hadisin manzo Allah da yake cewa man gashana falaysa minna, wanda yayi algusu ka ce ba musulmi ba ne? In mutum yayi algusu ya ce ba musulmi ba ne? A'a, falaysa minna karatun ba a wajen mu ya same shi ba, ya samo shi ne daga ko shedaninsa ko zuciyarsa ko kuma daga wani guri, amma mu dai ba daga wajen mu ba. Wanda muka karanta muka rena ba zai yi algusu ba idan yana sana'a. To haka irin wannan laysa minna laysa minna suke. Na'am. Wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Ibn Umar kana yanamu jalisan thumma yusalli wa la yatawaddau. Wa haddathani ya zantar da ni an Malik daga Malik an Nafi'in daga Nafi anna Ibn Umar, cewa sai dai Abdullahi dan Umar kana yanamu jalisan, ya kasance yana bacci daga zaune, summa yusalli sai ya tashi ya sallah, wala ya tawaddau baya sake alwala. Kaga wannan magana ta karfafi waccan magana ta Sayyidi Umaru, ta karfafi waccan magana ta malamai da suka tafi akan cewa bacci daga zaune baya warware alwala. Babu tahuri lil wudu'i, wannan babu zai bayani akan abin tsarki na yin alwala, ma'ana ruwan yin alwala. حدثني يحيى عن مالك عن صفوان بن سليم عن سعيد بن سلمة من آل بني الأزرق عن المغيرة ابن أبي بردة وهو من بني عبد الدار أنه سمع أبا هريرة يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله, إنا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء, فإن توضأنا به عطشنا، أفنتوضأ به؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. حدثني يحيى، يتي يحيى يا زنتدني عن مالك دغ مالك، عن صفوان بن سليم دغ صفوان بن سليم، عن سعيد بن سلمة دغ سعيد بن سلمة من آل بني الأزرق، yana cikin آل بني أزرق، عن المغيرة دغ مغيرة بن أبي بردة دان أبي بردة، وهو من بني عبد الدار، yana cikin بني عبد الدار، أنه سمع أبا هريرة، شي يا جا أبو هريرة يقول yana cewa ja'a rajulun, wani mutum ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi, fa qala, ya ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna narkabul bahara, mu safaran mu wajen neman abincin mu cikin ruwa ne, to muna hawan jirgin ruwa, wana nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma'i, za mu tafi da ruwan shan mu, ba za mu iya ɗauka da yawa ba tunda dai na sha ne kawai. Fa in tawadda ana bihi, idan muka yi alwala da shi a fishna, To za mu fama da kishirwa, domin ruwan teku ba zai shawu ba saboda zarki. Afana tawaddau bihi? To annabi ya ake gani, tilan ne sai mun yi alwala da shi? Wannan shine mafhumi. Tilas ne sai mun yi alwala da shi ko kuwa mu aje kayan mu rinka sha mu ji daɗin rayuwa? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce shi kogi wanda kake ganin kamar ba a yi alwala da ruwansa ba, kana ganin kana tsantsani ko kuma ka kame saboda baka san hukuncin Allah akan alwala da ruwan kogi ba. To ma'uhu at-tahuru, ruwansa dai mai tsarki ne. Ruwan kogi duk zantsinsa mai tsarki ne. A yi duk abin da ake na ibada da shi, a wanke sutura tawonku, a yi wankan ibada an tsabtata. A mai tatuhu mushensa alhillu halak malak. A nan malamai da suke fassara wannan hadisin suke cewa to ya za a ce manzon Allah an tambaye shi abu ɗaya amma ya kawo abu biyu? Aka ce eh, wannan shine al'adar kira zuwa ga Allah. Shi mai kira zuwa ga Allah mabukaci yake buƙata. Idan ya samu wanda ya tsaga billansa ya zo ya tambayi harkar addini, to in akwai ƙari na kusa da abun a ƙara masa. Yana da sha'awa. Kamar yadda na ba mu misali ran nan da cewa ɗan kasuwa idan ka zo kantinsa, kana zuwa akwai abin da ya kawo ka, sai kai tsinke akan wani kaya ko wata atamfa ko wani turmi, sai ka ce nawa ne wancan? Kaga dama kana da tsari. Idan ka saya kuka daidaita ka bashi kuɗin, ƙyale ka zai ya fita ka fita. Ai kana bashi kuɗin sai ce to ai ga wani sabon style, a duba wannan alhaji, wannan fa yana da kyau, a duba shi da kyau, kada ya kare, saura kaɗan. Saboda me? Saboda ya gama bukaci. To wannan shi ne. Su sun tambayi manzon Allah akan ruwa, amma manzon Allah ya ƙara musu da cewa ai abin da ma ke ciki mushen kifi to halak malak. Saboda haka idan a mahota aka haɗu da su da yansu akan ɗan taɓa wasa. To idan su mahauta suka nemi su kawo wasa, zai ce kai mu fa a bincika waye aka yanka, waye sai an yanka. To kaga sun yi kai, kaga suna su halak malak. Amma wannan kuwa in aka jefa wannan magana sai a ce a'a, kai bawan Allah, wannan dabbar an yanka ta ko ya aka yanka ta? Kaga kilu ta jawo bau. To saboda haka amma an aka yi shiru, mafauci ko amintacce ne, dan ba wanda zai zo zai sai nama wajen mafauci yayi shakkun cewa ba a yanka dabba ba. Amma saboda wannan wasan da ke tsakanin masu kifi da nama, to shine zai jawo har a ce to an yaya aka yanka. Dan shi mai kifi ba buƙatar yanka. Eh, amma shi ma akwai abu ɗaya, yawwa, domin su malamai kowace magana a hankali suke binta. Suka ce idan na kifi na ruwa aka kamo shi ya mutu, ya soma bashi, ya soma canjawa, baya halatta a ci. Saboda me? Saboda kare kai ga barin kamuwa daga cuta. Haka nan yanzu kiwon kifi na zamani da ake yi, a je a zubawa kifaye wani dafi su ci dandanan su mutu a kwaso ba wahala. To shi ma wannan shari'a tana da tantama, tana tsawatarwa a ci irin wannan, domin da yawa za a je a ci kamu-kamu, a je a ci abin da za a kamu da cututtuka. Saboda haka amma idan kifi aka fito da shi daga ruwa, rashin ruwa ya sa ya mutu, wannan halak malak, yawwa, da shi da fara ba a buƙatar a yanka. Eh, amma fa nan ba yadda maguza suke cewa ba yankan Allah. Ka san maguza suna da wani abin nan, in musulmi suka ce ba za su ci mushe ba sai ce ai ko magana kuke, to da yankan ku da na Allah ba wanne ne yafi? Mushe ba yankan Allah ba ne. Yawwa, mushe ba yankan Allah ba ne. Saboda haka kifi ma ba yankan Allah ba ne, fara ba yankan Allah ba ne, a'a izinin Allah ne. Yawwa, wancan kuma hanin Allah ne a ci mushe tunda ba a yanka ba.
Yawwa. Kai nake sauraro Zakiru.
Nace idan kamar da sanda muke yin fada.
Na'am. Na'am.
Sai riƙa watsar watsar bai mutu ba.
Na'am.
Sai mu ɗauke sai mu rada shi da kaza.
Eh.
Kuma yayi.
Ai wannan kuma kuka san mene za ku yi. Shi dai yanzu abin da ake magana, ana magana ne ta halacci. Inda abin da za a yanka ne sai in ce ga yadda manzon Allah ya ce a yankan. Idza zabahtum fa ahsinu dhibhata wa idza qataltum wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Inda maganar yankan sai in ce ga abin da annabi ya ce, amma maganar halacci ake na kifi ko wata dabba ta ruwa. Yawwa. Eh? Na?
Hukuncin nake son sani.
Na me? Na raɗa kifin da ƙasa? To, Malam Abubakar, ba haka ya za ka ce? Na raɗa kifi da ƙasa?
Ko bai yanku ba.
A'a, ba maganar yanka ake ba, na a ɗauki kifi a raɗa shi da ƙasa. Shi ake magana, yanzu wannan har sai an tambaya? Hukuncin mai suna liba mutum ya ɗauki mai rai ka kwaɗa shi da ƙasa? Har wannan sai an yi tambaya? Ka ɗauki mai rai ka raɗa shi da ƙasa? Ai baya halitta. Ai baya halitta. Eh. Inda ma cewa kai a ɗauke shi a sa shi cikin ruwan zafi, wannan sai a ce to haka Allah ya shirya. Eh, ka kamo kifi yanzu ana buƙatar za a dafa, kawai a daddatsa a sa tukunya, kawai mai ma zai je a can, wannan ba mugunta kai ba. Amma ka ɗauki kifi ka raɗa shi da ƙasa, to a kan me? Ai kaga wannan mugunta ce. A dan maza ma ne. Ai baya buƙatar tambaya. Kai yan samari ku dan matsa da Allah, ku dan matso nan ma nuna dan matsa yau. Sanan shi yawa dan matso yau.
Akramaka Ina jin da za a tambayi Zakiru kuma in tarwaɗa suka kama ya suke mata abin, ina ganin zai fi haka.
Na malam Kadir. To. A'a, ai shi Malam Abdulkadir, in dai ta'alimu ne na Islam, ko da me ake mu'amala a tausaya masa.
Na. Na. Na.
Duk wani abin da ya shafi mugunta ko fin ƙarfi ko cin zalin, shari'a ba ta yarda da shi ba. Wannan kuma cin zalin ne, ka kama kifi kuma ka raɗa shi da ƙasa.
Ai shi ne na ce malam da an tambaye shi abin da suke wa tarwaɗan ma ya fi na wanda suke wa kifi. Wani zaki.
Ta yi shi kila Zakir ba wani cikakken ɗan su ba ne. To yanzu kuma ka bari. وحدثني عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن حميدة بنت عبيد بن رفاعة عن خالتها كبشة بنت كعب بن مالك، وكانت تحت ابن أبي قتادة الأنصاري، أنها أخبرتها أن أبا قتادة دخل عليها فسكبت له وضوءا، فجاءت هرة لتشرب منه فأصغى لها الإناء حتى شربت. قالت كبشة: فرآني أنظر إليه فقال: أتعجبين يا بنت أخي؟ قالت: فقلت: نعم. فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنها ليست بنجس، إنما هي من الطوافين عليكم أو الطوافات. هذا. قال يحيى: قال مالك: لا بأس به إلا أن يرى على فمها نجاسة. وحدثني عن مالك، يا زنتدني دقى مالك، عن إسحاق بن عبد الله، دقى إسحاق دان عبد الله دان أبي طلحة، عن حميدة بنت أبيد، دقى حميدة ير أبيد ير رفاعة، ita kuma ta jiyo daga ‘yar uwar babarta Kabshata binti Ka'abin ‘yar Maliku, wa kanat tahta ibni Abi Qatada, tana ƙarƙashin wato Abi Qatada, annaha ita akhbaratha, ta gaya mata cewa anna Aba Qatada, shi Abu Qatada, dakhala alaiha, ya shiga wajenta, fa sakabat lahu wudu'an, sai ta zuba masa ruwan alwala, ta zuba masa ruwa zai yi alwala a wani ko kasko ko wani abu dai haka. Faja'at hirratun, sai wata kyanwa ta zo, litashraba minhu, Saboda ta sha daga wannan ruwan. Fa asgalaha al'ina'a, sai ya karkata mata ƙwariyar da aka zuba ruwan alwalar saboda ta ji daɗin sha, hatta sharibat, har sai da ta sha ta ƙoshi. Qalat Kabshatu, sai Kabshatu ta ce, fara'ani anzuru ilai, sai ya ga na ƙura masa ido ina mamakin, a'a ya haka? Faƙala, sai ce da ni, a ta'ajabina, a'a mamaki kike yi, ya ibnata akhi, ya ke yar dan uwana? Qala, sai ta ce, fa qult, sai nace, na'am, wallahi mamaki nake. Fa qala, sai ce, inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, maza Allah tsira da amince tabbata gare shi ya ce, innaha, ita kyanwa, wato mage kenan ko musa, yawa, laysat bi najsin, ba najasa bace, inna ma hiya, ita min at-tawafina, tana daga cikin masu zagayawa, alaikum, akan ku, aw tawafat, ko masu zagayawa. Qala Yahya, Yahya ya ce, qala Maliku, Maliku ya ce, la ba'sa bihi, babu laifi bihi da wato ita kyanwa idan ta sha abin sha, illa an yura ala famiha najasa, sai dai idan an ga najasa a bakinta. To a nan za mu yi la'akari da wasu abubuwa. Na farko, duk waɗannan mutane da shi imamin ya tsaro ya jerunto su, wannan shi ake cewa silsila ta me, ta ainihin wato nassin karatu. Ita wannan wato da take mamaki da ta zuba wa Abu da ruwa, sai ta ga ya karkata wa kyanwa ta sha. To nan abu biyu ne. Na farko, akwai cewa ba za ka hana mutane su yi canke ga hukunci ba. Ina fata mu lura, ba za ka hana mutane su yi canke ga hukunci ba. Haka kawai abu sai ka ji an raɗa masa, an ba shi hukunci da ka. To yanzu misali, ai kaga idan misalin aka ce yaro ya sha ruwa, kaga wasu ba sa son su sha. Idan aka ce yaro ya sha ruwa ko mace ta yi tsarki da ruwa, ai kaga sai a rinka ganin kamar haramun ne. Akwai dai in abubuwa haka ƙanana waɗanda ake ba da hukunci da ka. Wannan al'adar mutane ce wanda in ka bincika za ka samu abin da shari'a ta faɗa a kan abin ya sha bamban da abin da mutane suka raɗa wa abin, suka yanke wa abin hukunci. To a nan wato su mutane, ba don wannan nasin da ya fito ba, idan kyanwa ta sha ruwa to baya halatta a yi alwala da shi. To abu mai biwa wanda ya fito a cikin hadisin nan shine maza Allah sallama babu abin da baya sanar da sahabbai. Saboda me? Saboda yana ganin sahabban nan su ne kamar jakadu nasa, waɗanda duk inda suka je to sai dai abin da ba a yi a gabansu ba ko kuma abin da ba su sani ba. Har ila yau za mu gane cewa akwai wasu ababe da ake cewa tsawafina ko tsawafat. Waɗannan tsawafina ko tsawafat yana daga cikin luɗufi da karamci na Allah cewa tsawafina ba sa cutarwa. Abin da ke tsawaf, abin da in ta kai wani jikon za a zauna tare saboda yanayi na al'ada ko kuma yanayin zaman tare na mutane haka ya shirya. Yanzu kaga akwai waɗanda suke kwana da kaji a ɗaki ɗaya, ka gani wannan ɗaurowa take yi. Akwai wanda suke kwana da awaki a ɗaki ɗaya, wannan ɗaurowa take yi. To saboda kaga kyanwoyi suna daga cikin abubuwan da suke tare da mu ko da yaushe. To waɗannan a cikin luɗufi da karamci na Allah ba sa cutarwa. Duk abin da yake yana dab da ɗan adam to za ka samu baya cutarwa. Yanzu misali mu ɗauki kyanwa. Kaga kyanwa babu abu mai san jiki irin kyanwa, babu abin da yake ya amince wa ɗan adam yake matsowa wajen ɗan adam irin kyanwa. To yanzu inda kyanwa tana cutarwa, so nawa za a ɗauki cuta a tare da ita? Kaga abin da yawa.
To, a nan wata hikima ta Allah wacce sai daga baya ta bayyana, abin da ya fi cutarwa, ya fi cutar da ɗan adam a tare da kyanwa shine bayan gidanta. To kaga hikima ta Allah, ita kuma ba za ta yi bayan gida ba sai ta yi haka ta rufe shi. To yaya? Sai ta yi haka ta rufe. Ita ba kamar akuya ba ce, ba kamar kaza ba ce, yanzu nan ka ji butsul. Ba haka suke ba, duk inda za ta yi kai sai ta je ta rufe. Idan ko ba za ta samu inda za ta rufe ba, sai ta je ta samu wani kurya lungu inda ba za a sani ba cikin kaya. To wannan kaga ina za a je a taɓa baranta na hayya a kamu da ƙwayoyin cuta. To wannan shine abin da manzo Allah yake so ya bayyana mana cewa duk abin da yake ɗawafu ne tare da ku to bai fai cutarwa ba. La'allallaha wani zai ce da ni ya kawo ƙabiya ta ƙuda, ya kawo ƙabiya ta ƙuda. Ƙuda ba tsawafu ba ne, a'a, ai ba ko ina za ka samu ƙuda ba, ba ko da yaushe za ka ga ƙuda ba. Amma kyanwa a yaushe ne za a ce ba ta tare da mai ita a cikin gida? Babu lokacin. Misali a gidanka dan kaga kyanwarka ta shigo, za ka samu wata damuwa? Babu. Babu lokacin da ba za ta shiga ɗakinka ba, babu lokacin da ba za ta fito ba. To ire-iren waɗannan su ne ake cewa tsawafina, waɗanda in ta kama ko da yaushe za a zama tare. Amma ƙuda baya cikin wannan. Kuma ƙudan shi ma da yake wasu lokatai yakan haɗu da ɗan adam. Manzo Allah ya ce to abin da yake cutarwa a tare da ƙuda ya faɗa cikin abin da aka sha. A'a, ba wai ya dira a kanka ba, kuma ba kamar yadda misalin ake cewa kashin ƙuda ba. Wannan abin da musulunci yake nunawa ba shine matsalar ƙuda ba. Idan har a kashinsa yana da wata matsala, to wannan min nahiya ce. Amma abin da ya fi zama matsala a tare da ɗan adam, fikafikansa. Manzo Allah ya nuna cewa fuffuken ƙuda ɗaya yana ɗauke da cuta 100, amma kuma the same time fiffiken ɗaya yana ɗauke da maganin wannan cutar 100. Saboda haka aka ce idan ƙuda ya faɗa a cikin abin shanka, ka nutsar da shi, ka fitar da shi. A nan idan ba ka buƙata, ba lalle ba ne ka sha, domin wani yana da tsantsami. Amma idan aka sha, to ba za a samu cutar da ake sa ran akwai cutar ba. Wannan shine abin da malamai suke bayyanawa. To wannan shine abin da za mu fahimta cewa tsawafina kyanwa ba ta cikin tsawafina. Har ila yau abin da za mu fahimta cikin wannan hadisi shine tausaya wa dabba kowace iri ce a kowane hali, to abu ne mai kyau, an santa ko ba a santa ba. Yanzu kaga wannan kyanwa ce kawai da ta ga ruwa ta yi kusa ya kara mata. Kaga a nan akwai magana ta tausayawa, cewa manzon Allah ya yi tarbiyyar al'ummarsa wajen mai tausayawa halittar Allah. To saboda haka waɗanda za su kamo kifi su raɗa shi da ƙasa, kaga wannan karatun ba daga halarar annabi yake ba. Yau tun da shi annabi ga abin da yake ba da umarni, kyanwa ma in ka gani tana buƙatar ruwa to ka karkata mata ta sha. Wannan shine. Kuma ga hadisin kare ana cewa wata mace ta ga wani kare ya ji kishirwa, ta ebo ruwa ta sha, shine ta mai da ɗan kwalinta ta ebo ta ba karen ya sha ta kan takalminta. Allah Ubangiji ya yi mata gafara, ya yi mata gafara saboda ta shayar da kare. Wasu malamai suna cewa ma bagiya ce, wato karuwa ce, ka gani. Amma duk da haka tunda wannan abu ne tsakaninta da Allahnta, saboda haka ya gafarta musu saboda wannan abin da ta yi na baiwa halittar Allah ta tausaya masa. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala azaba imra'atan fi hirratin habasatha la hiya at'amata wala tarakata ta'kulu min hasha'ish al-ard. Wata mace kuma Allah ya azabtar da ita saboda ta sa kyan wata daki ta kulle, ita bata bata abinci ba a ɗakin, ita kuma bata bari kyan wannan ta fito ta yi tsame-tsame ta ci kwari ba, saboda haka Allah ya azabtar da ita. Wannan shine kullun musulunci shi yana son a tausaya wa duk mai rai, fi kulle kabidin ratsabin ajrun.
Duk mai rai in dai zaka tausaya masa ka bashi abinci ko kuma ka rangwanta masa, to Allah yana son wannan. Yawwa, to shine.
Kuma ga ce kuma ga fa'idar babin da ake karatu.
Na'am. Na'am. Ta cewa yawa fa'ida cewa ruwan mai tsarki ne, eh, ruwan kuma mai tsarki ne, dan kyanwa ta sha ruwa, wannan ruwan sunansa mai tsarki ne. Eh, ba za a abin nan ba. Eh, kamar misalin akuya ta sha ruwa, kamar misalin agwagwa ta sha ruwa, wannan duka ba zai zama najasa ba, sai dai idan an ga najasa a bakinta. Yawwa, ita kanta kyanwar idan aka ga najasa a bakinta, to wannan ruwan ba za a yi alwala da shi ba. Yawwa.
Kuma mashayin giya.
Na'am, kuma shan giya, na'am, in ya sha ruwa, eh, to shi ba sai dai in an ga ya wani abu ya zuba ko?
Na'am. Na'am.
Eh, to kaga wannan ai kai tsaye inda za a ba da hukunci da ka sai a ce ai mashayin giya ya sha ruwa sun najasa.
Na'am.
To ka gani.
Eh, haka to ba haka ba.
Na'am, to sai wanne? Ko an gama an kuma wannan? To ya dan fito ko? To kaga a nan da yake inna halaysat binajasin, ba najasa bace. To kaga wato kaga a nan ya kamata mu fahimci wani abu, cewa najastuwar najastuwa ce ta ma'ana, ba najastuwa ce ta ainihin wato a bayyana ba. Saboda me? Irin waccan dai najastuwa ce ta innamal mushrikuna najisun. Yawwa. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب أن عمر بن الخطاب خرج في ركب فيهم عمرو بن العاص حتى وردوا حوضا، فقال عمرو بن العاص لصاحب الحوض: يا صاحب الحوض، هل ترد حوضك السباع؟ فقال عمر بن الخطاب: يا صاحب الحوض، لا تخبرنا، فإنا نرد على السباع وترد علينا. وحدثني عن مالك، يا زن تدني دغ مالكو، أن يحيى بن سعيد دغ يحيى بن سعيد، عن محمد بن إبراهيم دغ محمد بن إبراهيم دان حارث التميمي، يا كربو دغ يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب،